Abu Talib, mun san Abu Talib ai ko? Shine ɗan uwan mahaifin Annabi Muhammad, yayan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baba ga Sayyidina Ali dan Abi Talib. Wanda yake shine ya rainu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwar kakan manzon Allah shine Abdul Muttalib, mahaifin Abu Talib din kenan. Inda mun san shi manzon Allah lokacin ma da aka haife shi mahaifinsa ya riga ya rasu. Kakan shi ya raine shi, sannan bayan kakan shi ya rasu Abu Abdul Muttalib, to sai kuma shi Abu Talib din wan mahaifin shi sai ya karɓi rainan shi da wasiyar mahaifinsu shine Abu Talib. Wanda manzo Allah ya yi kusan shekaru 40 a hannunsa. Kusan shekaru 40 manzon Allah ya yi a hannun shi. To kuma ya ba manzon Allah gudunmawa duk da bai musulunta ba, amma ya ba manzon Allah gudunmawa sosai wajen kare shi da hana a cutar da shi da kuma ba shi goyon bayan ya je ya yi da'awarsa ta musulunci. Amma Allah bai sa shi ya shirya ba. Ga wannan ganin damar Allah ne. Saboda kuma Allah yana so ya nuna maka cewa kusancinka da wani baya sa Allah ya abin da bai ga dama ba. Shi sa Allah yake da taken fa'alun lima yurid. Shi ne mai aikata abin da ya so. Kuma in ya aikata ba fa a tambaye shi, ba a cewa Allah garin yaya. Idan ka ji ana waye kuma ana fuskantar da ita ga Allah, ka waiga da kyau zaka ga ba musulmi ba ne. Musulmi baya cewa why. In kuma musulmi ne to wanne ya tasirantu da aƙida da abin nan ɗin tarbiyyar kafirai ne ko wanda ba su imani da Allah ba. Amma duk asarar da mutum zai ɗauka ko ta dukiya ko ta rayuka ko ta wani abu, to bai cewa Allah why. Ba a tambayar Allah, la yus'alu amma yaf'al. In yayi ba a tambaye shi. La radda li hukmi, kuma ba wanne ya isa ya maiwa da Allah martani akan wannan hukunci. Wala mu'aqqiba li qada'ihi, kuma ba a wa Allah appeal. A ce to tunda kai kayi hukuncin ka bari mu matsa gaba. Ai ba wani gaba da Allah. Ƙarshen abin shine kawai ka yi imani ka miƙa wuya. To shi sa kuka ji cewa daga cikin rukunan imani dole ka yadda da kai imani da ƙaddara ta daɗi da mara daɗi, da alheri da sharri, da mai zaƙi da mai ɗaci. Za a iya jarraba ka da asarar dukiya, ka yadda cewa Allah ne ya kawo ta. Ko da akwai sababi, wancan sababin, amma sai da Allah ya ga dama ta faru. Za a iya jarraba ka da rashi, mahaifinka ya rasu, mahaifiyarka ta rasu, matarka ta rasu, ɗan uwanka ya rasu, abokinka ya rasu, ɗanka ya rasu, wannan duk daga Allah ne. Za a iya jarraba ka da rashin lafiya a karan kanka, wannan duk daga Allah ne. Kai accident, ginin gidanka ya faɗi, wani abu naka ya lalace, wannan duk daga Allah ne. Ba a cewa Allah why. So yana da kyau mu riƙa fahimtar irin wa'innan wanda suke suna da alaƙa mai ƙarfi da aƙidanmu. To shi Abu Talib yana kwance ba shi da lafiya lokacin da ya zo rasuwa. To sai wasu daga cikin abokanansa Ƙuraishawa, a ciki akwai Abu Jahal, shi ne muke ce mai Abu Jahil ko? Sannan akwai Abu Sufyan, mahaifin Sayyidina Mu'awiyata radiyallahu anhum, tare da cewa shi Allah ya taimake shi ya musulunta, shi Abu Sufyan. Sannan akwai An-Nadar ibn al-Harith, wanda ɗaya ne daga cikin gumakan Qurayshawa waɗanda suka addabi Annabi Muhammad. Sannan akwai Umayyah ibn Khalaf da Ubay ibn Khalaf, ‘ya'yan duk mutum ɗaya ne, dukkansu manyan azzalimai ne cikin mushrikai. Ina fatan mun gane. Sannan akwai Uqbatu ibn Abi Mu'ayth. Kun ga an haɗa sanadidu Quraysh da ake cewa a nan gurin. Sannan akwai Amr ibn al-As, wanda shi ma Allah ya taimake shi ya musulunta. Amma duk ana hakaito lokacin duk kafin su fahimci musulunci. Sannan akwai Al-Aswad ibn al-Bakhturi. Su waɗannan su ne kusan jagororin Qurayshawa waɗanda suka tsaya suka zama shamaki ga da'awar Annabi Muhammad, ya zanto duk inda za su zame mata obstacle, za su ba ta matsala sai sun yi.
To sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To Abu Talib yana kwance ba shi da lafiya, rashin lafiyar rasuwa. Sai suka ce abin da ya kamata mu yi, mu je mu samu wannan abokin namu ya kirawo mana ɗansa, kun ga shine manzon Allah ke, mu masa wonin, in ma kashe shi za mu yi, mu kashe shi tun yana raye, saboda kada sai bayan ya mutu mu zo mu ce za mu ɗau mataki a kan shi mu kashe shi, a zo a riƙa cewa sai da muka ga baban shi ya mutu. Ku duba wata abin nan ta Larabawa. Ma'ana wannan kamar wata gazawa ce ai wannan. In za ka yi abu to ka yi abin tun lokacin da abin nan ɗinsa, amma ba sai bayan kuma wanda zai iya ba da kariya ya rasu ba. To shine sai suka je suka ce a gaya mai suna son su zo su gan shi. Ya aiko ya ce akan me suke son ganin? Suka ce akan Muhammad ne. Sai ya ce to shikenan. Ya sa musu lokaci, sai ya kira manzon Allah ya ce ya zo. Da ya zo shine sai suka nemi cewa to su abin da suke so, suna so Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya daina cutar da su, yana zagin allolinsu. In yayi haka to su ma za su kame ba ruwansu da shi, ya je can ya harkokinsa. To kun ga ko wannan gabar da aka zo ba ƙaramin nasara ba ce ga da'awan musulunci, ga wanda ya san tarihinta. Ma'ana an zo gabar da yanzu tun ana ƙoƙarin a hana manzon Allah da'awa, tun ana ƙoƙarin a ga an kashe Annabi alaihi salatu wassalam, an kashe sahabbai, da'awa ta daina yaɗuwa. Yanzu an zo wata gaba da ake jin to yanzu kawai mu abin da ba ma so ya je ya harkar shi, ya kiyayar mana allolinmu. Kun ga ai nasara ce wannan. Duk lokacin da kake da'awa, ka ji wa'inda ba sa son da'awarka ta gaskiya sun ce mu abin da muke so in ka zo wa'azinka ba sai ka ambato shehunanmu ba, to an ci nasara. Domin ainihin abin da suke so shine kar ai wannan da'awar. To yanzu kuma an zo gabar da an yadda a yi, amma dai an fara sa wasu conditions ne, su ma conditions ɗin za a zo a yi abin nan da su. Sai Abu Talib sai ya ce to kai Muhammad, ka ji abin da baffanninka suka zo da shi, kana da wani abu da za ka ce? Sai ce ina da abin cewa ku. Sai ya ce to me za ka ce? Sai ya ce ya kai baffa, sai ya ce yanzu wallahi ni abin da zan gaya musu ba zan iya yin abin da suke so na yi ba, har sai idan za su iya ɗauko rana su ɗora min ita a tafin hannu. In dai za su iya su ɗauko rana su ɗora min ita a tafin hannu, to abin da suke so na yi ɗin zai yiwu. Kun ga kenan ba zai yiwu ba. To da suka ji wannan sai suka ɓata rai, suka ce to kai ka an zo sulhu kuma ka zo da wasu maganganu, wannan abubuwa kuma ka ƙara dama lissafi, ba zai yiwu ba. To shine sai baffan nashi sai ya ce to yanzu ka ga dai wannan option da ka ba su ba zai yiwu ba, ka yi haƙuri, idan akwai wani abin ka canja. Ya ce ai ba wani canji ba fa, ai abin da yi da za a yi kenan kawai, ai ba canji a cikin wannan magana. An gane ko? Duk da kafin nan da suka zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan zaɓin cewa ya daina kula allolinsu, su ma su daina kula nashi Allah. To sai Abu Talib ɗin ya ce to kaga sun maka adalci fa. Saboda wato ku gane duk abin da ake yi yau jiya an yi shi. Wallahi in dai kana da'awa a gurin da yake akwai bidi'o'i, kaga wannan nafsin wannan abin sai ka fuskance shi. Dukkanmu kullum haka muke fuskanta shi. Za a zo a zaunar da kai, a turkar da kai, a ce to kaga abin da kake yi, kai kaza, mu ba ma son kai kaza, ba ma son kai kaza. Kowanne ya ce min wai in zan yi bayanin magana akan shirka da wane ne da makamantansu, to na riƙa rage lasifika, su ba sai sun ji ba. Na ce to me fa'ida kenan? Ai ana yin wa'azi ne don ya kai zuwa ga kunnen waɗanda ake fata su gyara. Abu ɗaya ne shine zaka ce idan ka ji an ci zarafinka, an ci mutuncinka, to babu cin zarafi da cin mutunci a wa'azi. In ka ji an shiga haƙƙinka, to amma don ka yi wani interpretation naka, wannan ba zai sa a al'adance ko a hankalce ko a shar'ance ko a dokance A ce wani ya maka laifi ba, kai ne ka fassara shi a haka. To kun ga yanzu da suka zo sai suka ce, sai aka ce to ai sun yi adalci. Yanzu da yawa ana fuskantar irin wannan ko, sai a ce to kai tun da dai haka ne, kawai in ka tashi wa'azin ba sai ka ce shehu ba. To ni da na ce shehu, wanne shehun na ce? Shi kaɗai ne yake da shehu? Me yasa ya tsargu? Ai in ka tsargu kenan an ce kai ka ji cewa kai abin da kake to da kai ake kenan. Ina fatan mun gane. Yanzu ka zo kana a kasuwa kana cewa ya Allah maɗaukakin sarki ka tona asirin ɓarayi ka ɗauki mataki a kansu, kawai sai wani zo ya shaƙe ka. Malam, me ya haɗa ka da mu? Ha, ni ɓarawo na ce, kai ɓarawo ne? Ina fatan mun gane. Su kaga ana yin irin wa'innan abubuwa. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam sai ya ce to ni abin da zan gaya muku, in dai kuna so, to abin da nake so da ku shine zan ba ku wasu zaɓi. In kuka yi mun su, ice ni abin da nake so in gaya muku shine ara'aytum in a'taytukum hadha. Manzo Allah ya ce idan na daina wannan abin da kuke so in daina, hal amtum mu'ti kalimatan in takallamtum biha mallaktumul arab. Idan ni na ce yanzu na daina, ba zan taɓa su ba ɗin, ba zan ce ba sa ji ba sa gani ba, ba su da amfani, na daina. Amma kuma ga condition ɗina, za ku faɗi wata kalma guda ɗaya tak, wacce in dai kuka faɗe ta duk Larabawa sai sun biyo bayan ku, sai sun zama ku ne kuke gaya musu abin da ya kamata su yi. Wadanat lakum biha al'ajam, kuma inda ba Larabawa ba su ma sai sun biyo ku, sai kun zama ku ne iyayen gidan kowa a duniya. Wa addat lakum al-kharaj, wa inda ba su imani ba sai su riƙa biyan ku haraji ma. Kun yadda? Sai Abu Jahal ya ce mun yadda za mu faɗa, kai gomanta ma sai mu gaya maka. Ba san me manzo Allah bai ce ba. Sai manzo Allah ya ce qulu la ilaha illallah. Ce kawai ita ce. In dai kun faɗa, ba ruwana da wa'incan allolin naku. Kuma ga zaman ɗin da na baku, ga abin nan ɗin da na baku, assurance ɗin da na baku. Sai aka kama hayaniya. Ya za ka wa mutane haka? Wannan ai rashin kunya ne ma. An zo da magana ka zo kana kawo mutane wasu wasanni, mun zo wasa ne a nan gurin. Sai ya ce ai ba wasa ba ne. To shine sai Abu Talib ya ce to tsaya tsaya a tsaya, kai Muhammad, inda wani option ɗin ba su. To shine sai ya ce ai ba wani option. Ya ce wannan dai shine kawai option, in sun gani sun yadda da shi to shi kenan, in ko ba haka ba to sai dai in za su iya ɗauko rana su ɗora min ita akan tafin hannuna. To shine sai suka yi fushi, sai suka fita, sai suka ce to wallahi a nan ne sai suka ce to kaga abin da muke gaya maka, kalma ɗaya da kalma ɗaya, kalma ɗaya ka faɗi ɗaya mu gaya maka goma. Matuƙar ka faɗi wani abu akan allolin nan namu, to mu ma ko sai mun faɗi gomanta akan Allahnka. Kun ga an zo abin nan kenan. To shine sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar kamar yadda muka ji. Ina fatan mun gane. To wannan ayar kamar yadda muka faɗa aya ce mai girma, kuma kuka lura ta zo mana da wata ƙa'ida mai matuƙar girman gaske. Allah maɗaukakin sarki ya ce kada ku ringa zagin ababen bautan mushrikai da kafirai. In aka yi haka za su riƙa zagin, sakamakon haka za su riƙa zagin Allah. Ku duba, Allah ya ce za su riƙa zagin wa Allah. Aduwan, an karanta cewa aduwan, Yaqub al-Hadrami ya ce uduwan, ma'ana duk ma'ana ɗaya ne. Aka ce al'udu wal adu, to duk ma'anarsu ɗaya. Ta'addanci bisa ta'addanci, kawai ta'addanci zai sa sai sun zagi Allah don su bakanta muku rai. Sannan bi ghairi ilimi, kuma sannan saboda jahilci da ya musu katutu za su riƙa zagin Allah. To don gudun wannan kada ku yi haka. Ina fatan mun gane, kada ku yi haka. Alamatu Sa'adi a nan gurin ya kawo mana wata magana mai kyau. Yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya hana mummunai game da wani al'amari wanne ya kasance halal ne. Me halal?
A cewa gumaka ba sa ji, ba sa.